Ka san wani abu? Shi yasa kullum nake tura al'amura na gare ka gabaki ɗaya.
A'a, na rage ga Allah dai.
Shi yasa kullum kake samun nasara.
Sai yanzu na ga maza. Da wani namijin yana can ya makale kanshi a ɗaki da mata.
Ku ba mutane ba ne? Ku me yasa tun da farko ba ku fito ba? Ko ni kaɗai ne mutum? A?
Ta ai namiji ne aka san shi da jarumta ba mata ba. Kai me ya hana ka fitowa?
To, kai ma macen ne? In kai ma macen ne sai ka shigo cikin mu mu ne gaba ɗaya.
Ko ba tare nake da ita a ciki ba? A'a. To ya
Kuyi kamar kun fahimci juna.
Kware kuwa.
To.
Kware kuwa.
Alhaji na rage? Ka yi kamar kaga kuɗinka. Sun cika daidai ko?
Ba a zari ko ƙwaya ɗaya ba, amma an ɗauke dami ɗaya a ciki. Kuma duk dami 100,000 ne.
Ku yi kamar hankalinku a kwance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta yi ɓatan dabo.
Ka yi kamar hankalinka bai tashi ba.
Na gode.
Alhaji, ba a bari a kwashe duka. Tunda mafiya yawan kuɗin nan sun fito, to ka yi haƙuri da abin da ka samu, wancan ɗarin ta tafi.
A'a, aiko magana dole na yi ta. Abin da nake so ka yi aiki yanda aka ɗauke ta a daman da 100,000 na.
Mu ba kasafai muke son yawan tona mutum asiri ba. Yawwa. Ku yi kamar hankalinku a kwance yake.
To, abin da ya kamata yanzu a yi, nawa ne hakkinka da za a baka?
Mulmuli? A san ai mu na gida ne.
Kwarai.
Saboda haka ₦100,000 za ka bani kacal. Kacal.
100,000?
Kacal.
To shikenan. Yanzu abin da ya kamata a yi, 100,000 nan da aka ɗauke, ka yi aiki a kanta ta dawo, sai mu ga me ya kamata a yi.
Kana nufin wayancan ɗarin da aka ɗauka su ne hakkina?
A'a, ba haka nake nufi ba, amma ni dai a yi mun ƙoƙari a da ita ɗin dai sai mu kammala.
Kai na rage, na faɗa zan ƙara faɗa. Alhaji, yadda kuɗinka suka fito cicif, ɗauki 100,000 na neman ka danƙa min a hannuna.
Ba haka nake nufi ba, amma kaga ai ba za mu raba hankalinmu ba. Waccan ana tunanin ta tafi, ana tunanin, amma idan aka yi ta dawo sai mu ga me ya kamata a zauna sai a yi gaba ɗaya.
A'a, a'a, kai ina haba boko mai gobe da nisa. Haram.
Mulmuli, ƙyale ni. Yadda na aiki wa'annan kuɗin suka fito, haka zan je in hana ido na bacci na yi aiki a kan shi kuma hakki na masu fito.
Na san halinka. Mutum 90 ka ɗaura ayyukansu.
To mu da ba shekantakan banza shekantakan wofi. Za ka bani koyaya? Mulmuli, yi kamar ba ka ga me za a bani ba.
Na iya a kasafta wannan. Ya?
Mulmuli, mu je ka raka ni.
Biyo nan, na.
Ina.
Boka mun gode sai an jima.
To.
Yawa ga nan na sha gaya ma irin wayannan bokokin ba Allah ba annaba a gabansu, kamar yadda a tafiyar ka cire Allah da annabi mun dinga ganin fitintunu kala daban-daban.
Iya?
To bari in gaya muku, ni ɗin nan da kuke gani na yanzu ba kyalle ba ne, guda ne cikakke. Saboda haka a gidan nan aka ɗauki kuɗaɗe na, a gidan nan haka aka damun da su. Saboda haka babu abin da zan yi asara a ciki sai kun damun da kuɗi na.
To waye zai yi asara?
Lalle da aiki.
To ai dama Alhaji asara ta mai kaya ce.
A'a, ba zai yiwu ba, asara ta barayi ce. Ku da kuka ɗauka kuɗi yanzu da na ba da 100,000 za ku da shi da kuma 25,000 waɗanda na belin ku. Au? Za ku biya ta ai. Eh.
Ina za ka? Ai bakinmu nan. Tun da muka fito daga cikin gidan, ai nan garka ta ce nima.
To mun zo ka ja jiki ka tsaya. Ba ciki za mu shiga ka ɗauko min ka ɗauko ɗarin ba?
Wa?
Wannan ɗarin.
Wace ɗari?
Ta wajenka.
Ai ta turawan mulkin mallaka fufuti fufuti za a yi.
Kamar yaya fiti?
Ka tashi da 100, ni ma na gyagije 100.
Kai.
Na'am.
Mulmuli kake ko burburi?
Mulmuli asirin ɗaki, kowace ta karo da kai ta duba jikinta.
Wancan ɗarin da aka bani kai kamin aikin ko kuma tare maka yi?
Ne kai ɗarin da na zuge a cikin jaka, kai ka zuge min ita ko kai kamin yan hikimomi da yan dabarun?
Kai kamar zan kashe ka wallahi. Mulmuli.
Na'am.
Ka san da wanda kake magana ko?
Mulmuli nake asirin ɗaki, kowa ya karo da ni ya duba jikinsa. Karan ba daɗi.
Kai kamar zan mai da kai kwaɗo.
Wa za ka mayar kwaɗo? Mu mai da juna kwaɗi dai. Ka ji barazanar ƙarya, barazanar banza, ni ka isa ka tsarin ido. Haba.
Namiji ne kai, kai abokin tafiya ne.
Au, an yi maja
Ai a harkar nan da kai za a yi. Na fahimci baka da tsoro.
Ko kaɗan. Ai ba wani malolo da ba zan iya wa ƙaho ba.
Ko?
Alƙur'an.
Za ka zazzage shi. To in dai ka iya zazzaga, to ni kuma na iya taciya. To kaga sai mu haɗe kenan.
Ka burge ni. Ina gani kana tace hannayensu, wai kowace ka ce wai ta hannun duka yatsan guda biyu, ni da na fakare mata ne, anya wannan ba wani abubuwan yake so in tuno.
Kai kamar ka hango ni.
Na yi kamar wani na ganka cikin girgijin na kefe su.
Sun zuba hannaye na tace.
Eh, ban ta kake zuba su duka yatsun nan, nace kai wannan ma ba wayan ku kaga wani abubuwan ba ne. Alƙur'an. Na kai dan na san hikimomin ku da yan dabaru, ni ma a ciki fa nake. Wallahi ficewa ne.
To yanzu
ai in ka je ƙofar kudu nan Gwamzak, ba wanda suka kai na wannan.
Nan guraren kwalle-kwalle. To yanzu haɗewa za mu yi.
An yi maja.
Tunda dama ni akwai abokan aiki. Yanzu kai ka dinga ɗan kewayawa kana ɗan samo mana abokan aiki.
Kaga.
Timawa kenan muke kiransu.
To duk Duk Kano ta Jiddan nan hajiyoyin nan.
ko gabaye.
Ya kuto su zan dinga yi. Ina su zo a yi musu kuɗi.
Da kuma irin abokan alaji.
Irin abokan alaji.
Da ƙawayen hajiya.
Da ƙawayen hajiya.
Yawa.
Su ma in ya kuto su. Amma kai suwa za ka ya kuto mana?
A'a, ni ai da ma ina already ina da nawa customer ta turawa. Ai ina da abokan harka ta da ni.
Yawa.
Suna nan kuma sun gamsu 100%.
Ai ko in na fara ya kuto mutane. Duk wani dakta, duk wani professor, duk wani professional, duk wani indigent work and services, the negative can do and safo, that's a great one is alive, is somebody. Ko zan ya kuto su in ce ku zo ga mu da gobe da nisa.
Sannan kuma da abokan alhaji da ƙawayen hajiya.
Ca zan musu ma Da na kwajale ya tashi mutuwa, ranka ta kab ya kwaso kayansa idan ka.
Kai kamar ka gano ne ko kana nan ne? Ai ne bawa.
A ina nan na sani a gabana.
Ai ya bani.
A ai lokacin Allah ya ji kansa Ahmadu Bello ya ce, "Believe in Boston in a kingdom where the king with is available."
Lokacin kana nan ko?
Ina nan a gabana yi wannan magana.
Burburi.
Ya a'a, mulmuli mulmuli nake asirin ɗaki.
Oh, Mulmuli ne.
Kowa i karo da kai i duba jikin.
Ai sunan naka ne sai an yi hadda.
Lokacin da muka yi zamanin kwalli, duk wanda muka hau dutsen dalan nan sai mun yi wannan.
Hey, ai aiki nawa ne.
To shige da ficen naka ne?
A ni ne mai aiki ai. Ni zan tsorata su.
Haka ne. Ni kuma
Yawwa, ni zan firgita su. A na aiki na ne, ni zan tsorata su, ni zan firgita su.
Idan ka
Kamar yadda a yanzu na fito nake firgita su.
Waye yake zai kama maka in ya je can?
Wannan kuma kai ne.
Kuma shine zaka ɗauke wannan.
Kai kamar ka gano ni.
Na gode.
Burburi.
Mutumi na ka burge ni.
Alhamdulillah, alhamdulillah, kuna ina? Ku taya ni murna. Na ce ku taya ni murna abinda muka daɗe muna nema shekara da shekaru a gidan nan. Eh, bismillah. Abin murna ya samu. Yarinyar nan Wasila daga zuwanta yau wata ɗaya gashi nan tana gaya mun cewa ita ta riga ta ɗibi nata. Ta ɗiba. Allah ya mata ta ɓatan wata.
To, ka ce mu taya juna murna kenan.
Ah, ke ma Zubaida?
To, tunda dai ka daina gabar kuɗinka da ni.
Rani ina zuwa.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah mahaƙurci mawadaci, Saratu.
Allah abun godiya. Ashe mu biyu ne masu wata ɗaya ɗan kenan.
To, Allah dai ya sa yanda watanmu ya zo ɗaya, ranar haihuwan ma ya zo ɗaya.
La ilaha kai zabba'u da Allah ni ka fa ku yi mun wasan kwaikwayo fa a gurin nan fa.
A to, in dai wasan kwaikwayo
Ha? Kin ga ya nan Zubaida, wannan abun na ga ba Hausa aka rubuta ba, ga ya mun menene me yake cewa shi likitan?
Ka ce an yi asaran kuɗin tara kenan. To likita ya ce ina da ciki wata ɗaya. Ni kuma na yi mafarki na haifi 'yan biyu.
Allah Allah Ubangiji isa ku saka mun guda biyu biyu, ina tattara kansu kun ga takwas kenan. Allahu akbar Allah. Yanzu abin da ya kamata a yi, ku yi sauri ku kikkinsa ga baki ɗayan ku, ku ɗau mayafan ku mu tafi asibiti.
To shi kenan.
Aiki kenan, aiki ga mai ƙare ka kai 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 kai.
Allah ya kyauta.